To sai a zo a tsaya, wanda bai da lafiya a treating ɗin shi, wanda bai da lafiya a bashi raƙumi ko ya hau ko doki a hau a wuce. To bayan an je an shiga Makka, an shiga, to wannan wurin Juhfan da ruwa ya rufe, lokacin ruwa bai rufe ba, to a wajen ne za a je a yi wanka, a ɗaura wannan tawul, wannan tawul da ake ɗaurawa, ko kuma a ɗaura wanda ake kira wato harami fari. Shari'ar Musulunci ana so mutum ya saka fari ne, sannan kuma ba a so ya saka wani kala. Zai yi wahala ka ga mutum ya saka wani kala. To idan ya ɗaura a gwajin da ake wankan, shine miƙatin inda ake wankan, to akwai masu yankan farce, akwai masu aski, ko kuma akwai shaving stick. In mutum yana so, ya zo da gashin shi busu-busu, gemu, saboda tafiyan ƙasa. Amma yanzu rana ɗaya za ka iya isa a jirgin sama, ko a wuni ɗaya ko a kwana 2, amma da tafiyan ƙafa ne. To a wurin mutum zai rarrage kasumban shi da matse matsin shi, hamatan shi, matse yanke farce, ya zama fes. To sai ya shiga kuma sai ya yi wanka. Idan ya yi wanka, kafin ya saka harami sai ya shafa turare. In ya shafa turare, in ya ɗaura wannan haramin ya yafa na yafawa, to laifi ne kuma ya shafa turare a bayan harami. Kuma laifi ne ya tace kanshi bayan ya sa harami, domin in ya tace kanshi, in gashin shi ya kare, ya kare, zai yi laifi, zai yi fidiya. Akwai fidiya, akwai hadaya. Fidiya shine in mutum ya yi laifi a Makka, to shine yake yin fidiya. Kamar mutum ka sa haramin nan a jikinka, ka ɗaura ɗaya abin nan a kwankwasonka, ɗaya kuma ka ruhu da shi. To in kai mistake, haramin da ka ruhu da shi nan, kai kuskure ka ɗaga shi sai ka rufe kanka kamar inda mata suke lulluɓi, za ka yi azumi 3 a Saudi Arabia, za ka dawo ƙasanka Najeriya ko Kamaru ko Ghana ko Burkina Faso ko Togo ko Benin Republic ko Chadi ko Nijar, za ka yi wannan azumi guda 7 bayan ka yi uku. Idan baka samu ka yi azumi uku ba, kana da ciwo na chronic ko kuma rashin lafiya, baka samu ba, to za ka yi ciyar da mutane guda 10. Mutane guda 10, plate na abinci guda 10 a Saudiya, kamar ka samu plate na abinci wanda zai kimanin kuɗi ₦4,000, kaga wanda za ka ba ma mutane su ci abinci mutum 10 su ƙoshi. Wasu kuma suka ce a'a, ba wai ka ciyar da mutane su ƙoshi ba. In ji Abu Hanifa, ya ce a'a, ka ba su plate ɗin kowa dai abinci mutum 10 shine zaka ba su. Abu Hanifa ya ce akwai mutumin da zai iya tada plate bakwai bai ƙoshi ba ma. Akwai wanda zai ci doson biredi babba zai shanye bai ƙoshi ba, ya samu 7 Up ko Coca Cola irin babban 50 cl ɗin nan, ya kwankwaɗa shi kul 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 kul. To in ka ce.